Assalamu alaikum masu saurare. Yau ma ga mu ɗauke da wani sabon littafi daga taskar abokiyar hira. Mai suna Bonono, wato rufe ɗaki da ɓarawo, wanda Maman Afra ta rubuta shi. Kamar koyaushe, suna na Sa'adatu Isa. Da tsananin murna da farin ciki nake hango shi jingina a motar da ya zo ɗauka na. Saboda yau ne muka kammala karatunmu na secondary school da yake boarding school nake yi. Sai dai ina jin wata mummunar faɗuwar gaba da take neman ta kawo min cikas. A gaba ɗaya tarin kalaman da nake ta shiryawa zan yi amfani da su wajen tona masa asirin da ke zuciyata. Ina tunkararsa bugun zuciyata ya tsananta. Duk da ina jin tsoro da fargaba akan hakan, amma dai na shirya tunkarar koma me don mallakawa zuciyata wanda ke buri. Kuma shi ne wanda na daɗe ina da kwan soyayyarsa. Haka kuma tun zuciyata tana jaririya na rainta da tsananin soyayya ya Abdulhakim. Sai dai kash, ban taɓa furta masa ba. Yau kwana na ina tufka ina warwara ina sakar jaki akan irin yadda zan furta kalaman tun jiya da Abba ya faɗa min a waya cewa ya Abdul ɗin ne zai zo ɗauka ta. Oyoyo ya Abdul, na ce ina ƙanƙame shi ta baya da yake ya bani bayani. Ina sakin jakar da na riƙo a hannuna dan shi bai ma san na zo wajen ba, hankalinsa yana ga wayar da yake yi. Oyoyo Hidaya, ya ce yana raba ni da jikinsa, idanunsa ya kafe a kaina. Ya Abdul, na ce ina jin wani irin yanayi da yadda ya kira sunana. Sai nake jin duk duniya babu wanda yake iya kiran sunana, in ji ya iya faɗa tare da ba kowane irin harafi hakkinsa sama da ya Abdul. Hidaya, an gama ko? Ya faɗa yana riƙo hannayena tare da lakato hancina. Idanuwana na lumshe kafin na buɗe sitar suka sauka akan kyakkyawar fuskarsa da kullum take min gizo, tamkar ranar na fara ganinta. Hannu na miƙa na ɗauko jakar, sai ya saki hannuna. Sai da muka gama saka kayan gaba ɗaya a boot, ina ta masa mita bai zo ɗauka na da wuri ba. Duk yawanci ƙawayena sun tafi, haka ne muka yi sallama da sauran ƙawayen da suka rage wanda ba a zo ɗaukan su ba. Na shiga motar muna ɗaga juna hannu cike da kewa. Hanya ya nausa motar, muka kama hanya domin zuwa garin namu mai suna Dutse. Dama a garin Gumel nake karatu. Tunda ya fara tafiya motar ta yi tsit, baka jin komai sai ƙarar AC. Tafiya muke yana tuƙi cikin nutsuwa. A hankali na waiga na saci kallon fuskarsa. Gabana ne yanki ya faɗi ganin tamkar duk shakuwar da take tsakaninmu ina jin nauyin furta masa kalmar so. Kasancewa ya Abdul ɗan gidan ƙanin mahaifina ne, sannan gidajenmu sun kasance maƙotan juna. Tun ina ƙaramata na taso cikin kulawarsa saboda ya kasance mai son yara. Zan iya cewa bayan iyayena a duniya babu wanda ya kai ya Abdul kula da ni, sai kuma Anti Rabiya da take sona da nuna min kulawa. Ubanmu ɗaya da ita, sai dai kowa da mahaifiyarsa. Bakin surutu dai ya mutu mus, ko da kewar rabuwa da ƙawayen ne. Ya ce yana ɗan wayoyo ni tare da sakar min murmushi. Ni ma kaina na samu da sakin murmushin, amma na yaƙi wanda iyakacinsa baki ne. Saboda yadda zuciyata take cike da son furta kalaman da suke tana ƙurƙusa ta. Ya Abdul, ina so na yi magana. Na faɗa, gabana yana faɗuwa. Rage gudun yayi tare da ɗan kallo na kafin ya mai da kallonsa zuwa ga hanya ya ce, "Ina jinki." Shiru ya biyo baya domin kalaman sun yi tsauri wajen furtawa. Nauyi da kunyarsa nake ji, amma ganin nake wannan ce damar da nake da ita in furta masa daga ni sai shi a yau ba sai gobe ba. Saboda na san ka'idar abbanmu da ka gama secondary school yake maka aure. Gwara in tanadi mijina a hannu kar in je in zauna a gida irin na Anti Rabiya. Baka mini kayan kandi ba. Na samu kaina da furta hakan ba don hakan ne niyyar faɗa ba. Sai dan na rasa ta inda zan fara, ina so na gane bakin zaren amma kuma na kasa. Nauyi da kunyarsa nake ji. Hidaya, yanzu akan kayan kandi nake faɗa da ƙyar, ai kin san ki ta hannun dama na ce. Na shirya miki abin da zai faranta miki. Kin san na je Indiya ne lokacin da ya kamata a yi miki abubuwan da zaki raba wa ƙawayenki. Jiya na dawo, amma na ce ni zan ɗauko Hidaya na. Ya faɗa yana sakin murmushin nan da yake narkar da zuciyata. Wani daɗi ya baibaye min ruhi, a rayuwa ina so ya ce min hidayarsa. Duk da ba wai manufar soyayya irin ta aure yake faɗa hakan ba, amma hakan yana daɗaɗa min rai fiye da tunanin mai tunani. Na sani cewa yana ji da ni, kowa ya san hakan a familin mu. Tun ina mai tsitsiyata a wajensa nake share kukana, shine mai rarrashi na, shine mai lallaɓa ni idan ina kuka. Wani lokacin ya saba ni a kafaɗarsa har sai na yi bacci. Shi bai san cewa tun wannan ƙaunar da shakuwar da na yi da shi ba, daga lokacin da na yi wayo komai ya canza. Na taso ne na yi nutsu a kogin sansa, tamkar da rijiya mai gaba dubu wadda za ta yi wahalar fitowa. Ta nuna masa farin ciki da jin daɗin faracinsa, amma ba haka aka so ba, ƙanin miji ya fi miji kyau. Har suka shigo garin Dutse tana jin takaicin rashin sanar masa da ƙudurinta. Suna shiga tangame min gate ɗin gidansu tun kafin ya gama fakin, ta hango Anti Rabiya ta taho da murnarta. Sai dai Hidaya tana fitowa ta juya mata baya tare da zumburo mata baki alamar ta yi fushi. Hidaya ta, Anti Rabiya ta furta lokacin da ta ƙaraso ta runguma Hidaya, amma ta ƙi cewa komai. Ya Abdul, wa ya taɓa min ‘yan lele na? Ba ruwana, kun fi kusa, ya ce yana dariya tare da buɗe boot ɗin. Lokacin har Ni'ima, Mubashshar da Ihsan sun fito domin taryata.
Ba ke ce kika biyo ya ɗauka na ba? Ayya, sorry kin ji, na tashi da ciwon kai ne. Sannan ya Abdul ɗin ne ya sa mu zauna don shirya abubuwan da za a tarbe ki da shi. Amma ki yi wa anti afuwa. Ta faɗa tana rausayar da kai gefe. Murmushi ta saki tana runguma anti Rabiya. Tana jin ƙaunar ‘'yar uwar tata duk da iyayensu mata ba sa jituwa kuma ba sa son wannan ƙaunar take tsakanin ‘'ya'yan. Kayan nata suka ɗauka aka tafi ciki da su, kowa yana ta murna. Ya Abdul bai shiga gidan ba, sai ya juya ya tafi gidansu domin zuwa ya watsa ruwa. Suna shigowa har lokacin hannunta yana sake da na anti Rabiya. Da Hajiya Baturiya mahaifiyarsa anti Rabiya suka fara cin karo. Ta fito daga fat ɗinta a riƙe da plate za ta nufi fat ɗin Abba. Tun daga nesa ta fara aika wa Hidaya mummunan kallo na tsantsar tsana. Ita ma ramawa ta yi a fakaice ba tare da anti Rabiyan ta gani ba. Dan sauran ƙanan nasu tuni sun riga sun yi wurin fat ɗin Hajiya Zainab mahaifiyarsu Hidaya. Amma a fili ganin suna dab da juna, cikin kisa da nuna anti Rabiyan girmamawa mahaifiyarta sai ta ce, "Mamma, ina yini?" Ko kallo bata ishe ta ba, dan dama tana zuwa dab da su ta ɗauke kai. Bayan ta jefa wa anti Rabiya ta hararar na ganin ta tare da Hidaya. Ɗan jim kaɗan Hidaya ta yi na alhinin abin da mamma ta yi mata. To menene na damuwar? Ayin da sabo mun riga mun saba da halin 'yan gidanmu. Ba za su taɓa canzawa ba, suna nan a yadda suke. Sai dai mu da Allah ya haɗa kanmu ba za mu taɓa rabuwa ba. Hidaya, babu abin da zai raba ni da ke, babu abin da zai kankar 'yan uwantaka ta jini da nake miki. Ina ƙaunar ki, zan iya sadaukar da komai a rayuwa ko menene in har zai saki farin ciki. Anti Rabiya ta faɗa tana sakar mata murmushi, kasancewa ta fi ƙaunar Hidaya sosai akan ƙanwata Ni'ima wacce suke ciki ɗaya. Sai ta raka ta har ƙofar falon Hajiya Zainab wacce suke kira da Umma. Sannan ta dakata ba don taso ba za ta juya. Rike mata hannu ta ce, "Haba anti, ya za ki dakata daga nan? Mu je ki raka ni mana har ɗaki na." Ta ce tana zumbura baki. Zan je mu ƙarasa haɗa miki abubuwan da za mu tarbe ki da shi ne ni da yayanki. Ta faɗa tana kallon ta. Ba don ta gamsu ba ta saki hannunta suka yi junansu murmushi. Anti Rabiya tana juyawa Hidaya ta shige falon da gudu, cike da murna da farin cikin dawowa gida gaba ɗaya ba da sunan hutu ba. Dan ta tsani boarding school, kawai dai dan ba yadda za ta yi ne. Ta san halin abban su, idan ya ce kule to babu yadda za a ce masa cas. Su masu umma abubuwan da suke tsakaninsu na yaran sai bayan idansu suke yi. Gabansu sai dai su ta kisa da abubuwan da ba za a rasa ba. Da murna suka runguma juna ita da Umma. Bayan nan ta zauna suna ta hira ita da Mubashar da Ihsan. Ɗakinta ta nufa ta cire kayanta don ta watsa ruwa. Ta ɗauko tawul ta ɗaura za ta shiga ban ɗakin kenan sai ta ɗauko jakarta da ta shigo da ita yau. Hoton ya Abdul ta fito da shi ta tsaya tana kallo tana rayawa a ranta. Da sannu ba da gajiyawa ba zan sanar da kai sirrin da ke raina. Ina son ka, ina mugun kishin ka. Zan iya komai a kanka, zan iya fafata da koma waye a kanka. Babu wata da zan bari ta raɓe ka. Idan ko wata ta gigin yin hakan sai na koyar da ita darasin da har ƙarshen rayuwarta ba za ta manta ba. Ta faɗa tana sakin murmushi tare da shafa hoton ta mai da shi cikin jakarta ta ajiye. Haka ta shiga wanka ta ɗauro alwala ta fito. Shiryawa ta ta saka doguwar riga sannan ta yi sallah. Wajen ƙarfe 5 Anti Rabiya ta shigo fat ɗin su riƙe da wata ƙatuwar leda a hannunta. Ko ta samu Umma a babban falon sai ta gaishe ta. Ko kallon arziki bata samu ba, bare ta saka ran za ta amsa mata. Sai ma nuna mata hanyar waje da ta yi tana cewa, "To bakar munafuka annamimiya, wato ƴata ta dawo za ki fara min sintirin munafunci. Kina nan a zaune a gida, ke ba karatu ba, ke ba auren ba. Ki rasa mashinshini, ga shakanwa bayan ki ta dawo ta gama karatunta. Za ku jera har ma ta samu miji ta tashi. To kar ki kuskura ki zo ki goga mata bakin jini irin naki. Ta rasa mijin aure ko kuma ki hure mata kunni." Umma ta faɗa cike da bala'i. Isan da fitowar ta kenan ta samu guri ta zauna tana ta a baki ta ce, "Umma, ni ma da nake zuwa dai a yanzu na kusa, saura shekara 2 na kammala." Yo ai sai ku duka ku tashi ku barta, sai dai ko Alhaji ya ba da sadakarta dan bana jin za ta auro. Kai Anti Rabia ta sunkuya tana jin kunci da raɗin maganganun da take ji. Tamkar ana watsa mata ruwan dalma a zuciya. Duka shekarun nata 21 ne fa. Kawai dan dai abban baya bari a ci gaba da karatu ne, sai dai idan mutum ya a gidansa. Shi sa ake ganin haka. Amma da karatu take yi zaman gidan ba zai gundure ta ba, bari har ake ganin ta kasa samun miji ne. Duk da samarin suna jirya zuwa, amma daga ta yi musu maganar aure sai su daina zuwa, ita ma bata san menene dalili ba. Sai dai ta san Allah baya bacci kuma yana sane da ita. Hidaya da ke ɗakinta tana gyara kayanta take jin tashin maganganu a falo. Hakan ya sa ta fitowa ta ga Anti Rabiya za ta juya. Da sauri ta ƙarasa tana kiran sunanta tare da riƙo hannunta. Cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba kuma bata ɗago fuskarta ba sai hawaye da take tsiyayarwa. Haba Umma, kin san dai aure na ta zo ko? Ko dan ƙaunar da take min ta cancanci ta samu rangwamen wasu abubuwan daga gare ki. Hidaya ta faɗa tana kallon Umar tare da juyawa ta shiga aika wa Ihsan saƙon harara. To uwata, faɗa min abin da ban sani ba. To ai ke wawiya ce, dan ana nuna miki farin haƙori, shi sa ke ganin soyayya ce, bayan ta ciki na ciki, so take ta gama shiga jikinki sannan ta ida nufinta.
In ki manta, bari in tuna miki, 'yar kishiya ce fa. An faɗa miki kishi wasa ne? Ko an faɗa miki iya kishi wasa ce? Za su iya digar da za su yi don su shiga jikinmu kafin su cimma burinsu. Haba Umma, bai kamata ba. Wannan abin da kike tun ban kai haka ba, take nuna min ƙauna da kulawa a gare ni. Da a ce tana da wani nufi a kaina, da ta daɗe da bayyanawa. Gashi in jiya Abdul, sarƙa ɗan kunnen da agogon ni na baki. Ki shirya ki same mu a gidan Ammi. Anti Rabi'a ta faɗa cikin muryar kuka da ta kasa dannewa. Aikin banza, shi ma Abdulhakim ɗin ai munafiki ne. Ai wallahi tunda uwarsa ta munafunce ni, to babu yadda tsakanina da shi gaba ɗayan kulumbu ne wutar ƙaiƙayi. Bata kama ba ta haɗa wuri da hayaƙi. Umma ta faɗa tana jin zafi da raɗaɗi a cikin zuciyarta, kasancewa ta uwar gida. Sannan kafin auro mamma mahaifiyar Rabiya, wacce ita ce amarya. To Umma ba ta da ƙawa kuma abokiyar shawara sama da Hajiya Fati, wato mahaifiyar Abdul. Kamar ba facaloli ba, haka kansu a haɗe yake. Amma daga bisani da aka auro mamma suka samu wani rikici tsakanin Amin da Umma. Shikenan sai alaƙa ta ɗinke tsakanin Ammi da Mamma. Aka dawo ana zaman doya da manja da Umma da Ammi. Wani dalilin ne yasa Umma ta tsani Abdul gaba ɗaya. Bare kuma Rabiya da dama kishin da yake tsakanin iyayensu ya yi tasiri sosai har akan 'ya'yansu. Kowa ya tsani ɗan kowa, ba sa duba zama ya haɗa. 'Ya'yan sun riga sun girma, babu wacce ta iya fitar da kowace. Amma kullum kishi na ƙurƙusar su yake, sun kasa ba zuciyarsu haƙuri su zauna cikin aminci da salama. Anti Rabiya bata jira cewar Hidaya ba, ta damƙa mata ledar ta juya da sauri jin kuka mai sauti yana neman ƙwace mata. Hidaya rasa bakin magana ta ta juya fu ta tafi ɗakinta. Duk tana jin abin da aka yi wa Anti Rabiya har ƙasar ranta, amma jin wani sassanyen da daɗin turare mai narkar da zuciya ya ziyarci hancinta. Gaba ɗaya sai ta shagala da son ganin turaren. Tunda dai in ka ɗauke sarƙa da ɗan kunne da agogo, sauran kayan duk na Abdul ne. Kenan turaren nan da gare shi yake. Wasu turaruka ne guda uku masu bala'in ƙamshi sannan da ganin suna da tsada. Sai wani leshi da aka wa ɗinkin riga da skirt daidai jikinta, ɗinkin ya tsaro da mayafinsu. Sai takalmi, sai kwalin waya iPhone 16, sai kuma sarƙa, ɗan kunne da agogo wanda Anti Rabiya ta bata. Daɗi ya cika mata zuciya. A duniya akwai kyautar da ta fi so, ita ce ta yaya Abdul, sai kuma masoyiyarta wato Anti Rabiya. A gaggauce ta shirya kayan, sun yi matuƙar karɓar ta. Wayar ta jona a caji bayan ta mayar da SIM ɗinta na cikin wayarta da take amfani da ita idan ta zo hutu. Fitowa ta tana ta ba da da ƙamshi. Lokacin ta fito babu kowa a falon sai TV kawai tana ta aikinta. Duk can ta same su da sauran 'yan uwan nata. Har da ya Abdul da shi ma ya shirya yayi matuƙar kyau da ta shagala da kallonsa. Bata ba kanta wahala ba wajen shiga gaishe da Ammi domin ta san ko ta je ma da ƙyar za ta amsa. Ƙwarƙwaryan fati aka shirya mata na kammala karatunta wanda ya faranta ranta matuƙa. Har da ƙaton kek aka yanka mata mai ɗauke da sunanta a jiki, wannan duk kuma aikin ya Abdul ne da Anti Rabiya. Sai da aka kira magariba suka tashi, an ci an sha an yi hotuna sannan suka wuce gida. Suna isa gida ta shiga ɗakinta bayan ta gabatar da sallarta ta kwanta tare da kunna wayarta. Ta fara da danne sai ta jiyo muryar Umma tana kwala mata kira. Fitowa ta ta same ta a falo ita kaɗai. Hidaya, Umma ta kira sunanta ta amsa tare da mai da kanta kan Ummar. Ina fata kin fitar da wanda kike so. Kin san dai halin abban ku, ni bana son duk abin da zai zama mana matsala. Kuma bana son ki bar min abin gori daga kishiya da faccala. Ina so cikin wanda suke neman ki, ki tabbatar kin samu wanda zaki faɗa wa abban ku a matsayin abokin rayuwarki idan ya tambaye ki. Bana so a ce kin zauna a gida, na fi so kamar yadda dokarsa take daga an gama sakandare a yi aure. Ina fatan ba za ki ban kunya ba. Murmushi Hidaya ta yi tana jin daɗin hirar nan. Dama ta daɗe tana son faɗa wa Umma muradinta, amma ta san tsakaninta da Ammi shi sa kullum take da son a ranta. Amma dai yanzu za ta yi ƙarfin halin taro a rada da ka. Ta faɗa mata zaɓinta. In ya so komai zai faru ta shirya wa hakan. Daga baya sai ta tunkari ya Abdul ɗin da hujja. Tunda dai ta san ba zai taɓa maido mata da ƙoƙon barin soyayyarta ba. Kuma dirin ta shirya wa kowane irin ƙalubale ne domin cikar burinta na aurensa. Kuma ina da wanda nake so, na haɗe da zaɓarsa a matsayin abokin rayuwata kuma uban 'ya'yana. Wani murmushi Umma ta saki tare da dafa kafaɗar Hidaya ta ce, Dama ni na san ba a rasa nono a riga. Tabbas na san da cewa ba za ki taɓa rasa mai auren ki ba. Ai ke ta daban ce. Babu mu babu barin abun gori a dangi. Kin yi kwantai. Shin wane ne shi? Ɗan gidan waye? Umma, ba shi ce yana so na ba, bai taɓa sanin ko ni ina son shi ba, sai dai na san ba zai guje ni ba duk rintsi. Galala Umma take kallon ta da jin kalaman da suka raunata ƙarfin gwiwar take da shi na samun mijin da ‘yar ta ta yi. Sai dai shin wannan wace irin magana ce? Kina da hankali Hidaya? Wanda bai san da matsayin san da kike masa ba, zaki fitar a matsayin mijin aure? Yanzu a wannan ɗan lokacin soyayya shi zaki nema ko kuma fitar da shi ga abbanku a matsayin miji? Kin san abbanku dai ba zai saurara miki ba ko? To waye ma? Ta faɗa cikin hargowa. Umma, neman soyayya shi ba za ta min wahala ba na sani. Saboda zuciyarsa a hannunki take? Ba haka ba ne, amma ina da yaƙinin hakan.
Sannan ba ɓoyayye ba ne, makusanci na ne na alaƙa, makusanci a zuciyata. Tambayar ki nake waye, so nake in san waye. Ya Abdulhakim. Ta furta muryar tana rawa don ta san ta taro a rada da ka, ta ɗauko da babu gammo. Tabbas akwai sarƙaƙiya, cakwakiya da babban ƙalubale a wannan muradin nata. Wani irin bangaje kafaɗar ta Umma ta yi, kafin da sauri ta miƙe tsaye, hazarin tana ƙoƙarin faɗuwa saboda yadda maganar ta doke ta a ƙirji. Yadda ta ji sunan a bazata, ba taɓa zaton Hidaya mahaukaciya ba ce ta ajin ƙarshe sai yau. Ɗan gidan facalata, wanda yanzu ba ta da maƙiya sama da ita, wacce suke zama tamkar wuta da ruwa da ba su haɗuwa wuri ɗaya. Bayan sun zama abokanan gaba, wanda take jin daga Abdul ɗin har mahaifiyarsa tamkar ta kawar da su a doron duniya, amma shi ita za ta zaɓa a matsayin mijin aure. Ashe ƙwaƙwalwarki ba ta aiki? Shin notunan kanki sun kwance ne ko yaya? Abdulhakim ne yake so har ke muradin aure? Kin manta irin murɗaɗɗiyar gaba take wanzuwa a tsakaninmu da uwarsu har yanzu? Hatta maganar fatar baki ba ta haɗa mu da ita? Ko hanya muka haɗa, kin sani tamkar ba mu taɓa ganin juna ba. Ko da gidan nan ta zo, iskar da ta bi faɗina ma ba ta kallo. Sai da ta je gurin Hajiya Baturiya. Shi ne yake so ki ja min abin kunya da gori? Ki saka su ke yada min magana? Suna min bisa da kulli dukan kabarin kishiya? To a hirɗinki, ni na yadda ki so kowane irin namiji a doron duniya. Kuma zan tsaya miki tsayin daka in ga kin mallake shi. Amma ban da Abdulhakim, ko soyayya yan wantakan da kike masa ma na tsana, bare kuma soyayya ta aure da haɗa zuri'a har abada. Umma ta kai ƙarshen magana tana ta haki kamar wacce ta yi tseren gudu. Ba zan iya ba Umma, na riga na afka, sai dai aurensa ne kaɗai ma. Tun kafin ta ƙarasa maganar ta fara, Umma ta ɗauke fuskarta da wani gigitaccen mari da sai da kunnuwan da suka ɗauke dim. Idan kika ƙara furta kalmar soyayya akan Abdulhakim a wurin nan, sai na tsine miki Hidaya. Ta faɗa tana huci tare da nuna mata ɗan yatsa. Ƙasa ta zamo da kan kujera har lokacin hannunta dafa da kuncin da ta sha marin. Hawaye suna ta kwaranyo mata wanda ba ta jin za ta samu salamar zubar su matuƙar Umma bata amince da zaɓin nata ba. Akan gwiwoyinta ta dira ta sake sun koyar da kanta ƙasa ta ce, "Ki haƙuri Umma, ki min afuwa please. Amma ba zan gushe ba ina furta kalmar so ga ya Abdul har sai da na bar numfashi a doron duniya." Tana kaiwa nan ta miƙe cikin kuka da ɗan gudunta za ta tafi ɗakinta. Taku ɗaya biyu Umma ta ranko wuyar rigar ta kiyi ta jawo ta, bata bata masauki a ko'ina ba sai a gabanta. "Baki ji lokacin da na ce zan tsine miki ba?" Ta tambaye ta tana aika mata harara cikin zara idanuwa. "Ai na ce miki ki mun afuwa saboda numfashi na a sarƙe ki da linzamin ƙaunarsa. Ba zan iya ba Umma, ba zan iya daina son sa ba. Idan kika raba ni da shi zan kasance cikin kunci da mummunan tashin hankali har abada." Ta faɗa tana rushewa da kuka. "To ko zaki mutu kina farkowa ba zan taɓa riƙe aure Abdulhakim ba." Umma ta faɗa tana sakin wuyar rigar Hidaya tare da kama hanyar ɗakin ta fuhu tamkar za ta tashi sama. Domin yau Hidaya ta caje mata kai, ta ɓata mata rai, sai dai ba za ta taɓa raunata akan wannan maganar tata ba. Tabbas za ta kasance a cikin mutanen da ake ce musu ɗan kuka shi ke jawo uwarsa jifa. Bar samu zarafin tafiya ɗakin ta ba, wajen ta durƙushe ta ci gaba da sakin wani marayan kuka. Zuciyar tana raya mata ta tashi tafi gidan Siya Abdul ɗin ta furta masa abin da ke ranta. Ko shi zai iya wani ƙoƙari ganin ba a dakushe wannan maganar ba. Har ta karɓi shawarar zuciyarta tana shirin tashi, sai ta ji muryar Ni'ima tana sallama a ƙofar falon. Da sauri ta share hawayenta ta amsa mata. Abba ya ce yana kiran kowa da kowa, tana faɗar haka ta juya ta fice. Cikin sanyin jiki ta shiga ɗakin Umma da sallama. Tsaye ta same tara ta gewaye a ɗakin, tamkar wacce take wurin dutsen Safa da Marwa. Da alama dai maganar ta gaya mata ce take ta mata yawo a kwanyarta. Abba ya aiko yana kiran kowa da kowa, ta faɗa cikin sanyin murya tare da juyawa za ta fita, ganin ba amsa mata Umman za ta yi ba. Idan har ya kasance taron nan da aka yi ya shafe ki, ma'ana domin ki aka yi shi, wallahi idan kika gigin buɗe nan bakin naki kika furta cewa Abdulhakim kike so, sai da ki nemi wata uwar ba ni ba. Bata furta ko ƙala ba ta juya ta fito daga ɗakin. Amma a ranta tana raya muddin Abba ya tambaye ta wa take so, to sai dai Umma ta yi haƙuri. Amma ba ta da wanda za ta furta sama da ya Abdul. Isan ta kira da Mubashar ta shige ɗakinta a maimakon ta faɗin Abba. Waya ta ɗauko ta kama sunan ya Abdul. Ta shiga doka masa kira da zummar ta fara sanar masa a waya. Kar ta je sai ta faɗa wa Abba ya kira shi ya tambaye shi. Shi kuma a samu akasin lissafi ya ce bai san da maganar ba. Amma ta san muddin ta faɗa masa to ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, daga an tambaye shi zai aminta da hakan. Saboda ta san ba zai taɓa ƙinta ba. Tana kara waya a kunne ta ji ana sanar da ita waya a kashe take. Wata nauyayya aziyar zuciya ta sauke tare da ajiye wayar ta taso ta fito. Tana rayawa a ranta muddin Abba ya nemi sanin wa take so, wa ta zaɓa a matsayin miji, to za ta faɗa masa gaskiyar abin da yake ranta, sai dai ko a mutu ko a rai. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce ta.